Duniya ina za ki da mu? A daren jiya Juma'a ne a cikin ƙwaryar birnin Kano cikin unguwar Jambulo, wani wanda ake zargin saurayinta ne ya mata kisan gilla. Duk da mun yi ƙoƙarin jin ta bakin mahaifiyar a zantawar da aka yi da Freedom Radio Kano Najeriya, mahaifiyar bata sami ikon cewa komai ba sakamakon alhinin da take ciki na rasuwar 'yar tata. Wato ana zargin ita budurwa Ummita sun shafe tsawon shekaru 2 suna soyayya da wancan ɗan ƙasar China, Mr. Geng, wanda daga baya bata aure shi ba, ba dai mu san me gifta ba har zuwa wannan lokaci, sai ta auri wani daban ba shi ba. To bayan wani lokaci sai auren nata ya kasance ya mutu. Bayan dawowarta gida shi kuma da wasu 'yan satuttuka, shi wanda ake zargi da kashe ta wato Mr. Geng ɗan China ya ƙwanƙwasa ƙofa a daren ranar Juma'a kenan a jiya, inda da shigarsa gidan ya banke mahaifiyarta ya nufi ɗakinta kai tsaye tare da caka mata wuƙa, inda ake zargin ya yi mata yankan rago. An yi ƙoƙarin ɗaukan ta a kai ta wani asibiti da ke kusa da unguwar tasu tun a cikin daren, sai dai Allah cikin ikonsa a cikin asibitin Allah ya mata rasuwa. Mutane da yawa suna ta alhini akan rasuwar tasu, inda kowa yake faɗa albarkacin bakinsa. Wasu suna ganin kamar ta yi soyayya ne da shi saboda dukiya ko kuɗi, yayin da wasu ke ganin kamar duk da cewa dai soyayya suka yi ta yaudare shi ko ta yi masa wasu abubuwa makamantan haka. To ga dai ra'ayoyin jama'a inda abin ya kaya. Allah ya sa mu dace, ya tsare mana imanin mu, ya kuma kiyashe mu da mummunar kaddara. Allah ya sa mu dace, amin. Ita kuma da yake ta riga ta riga mu gidan gaskiya, Allah ya mata rahama ya gafarta kurakuranta. Ƴan mata sai mu ƙara kulawa dan Allah dan Annabi, a san wanda za a yi soyayya da shi, duk da kasancewa ba yarenka ba, ba addinin ka ba, wanda a Islamically ma, a addinin Musulunci ma, dokar haramun ne wata mace ta yi alaƙa da wani wanda yake Kirista, har ma ta yi batun soyayya wadda ake tunani ƙarshen ta zai iya kasancewa. Wato ita kaddara idan Allah ya aiko da bawansa ita, babu yadda zai yi, dole ya rungume ta. Da farko muna ba iyayen wannan yarinya Ummul Khair haƙuri akan Allah ya ba su haƙuri akan wannan babban rashi da suka yi. Ita kuma Allah Ubangiji ya jikanta ya gafarta mata. Amma 'yan mata fa ya kamata a kula, musamman a wannan hali da yanayi da muke ciki. Kowa ya san cewa 'yan matanmu na wannan lokaci takan iya yiwuwa ko takan faru mace ta yi soyayya da Kirista wanda ba ma musulmi ba, ko da ma a ce yare, ko da ma a ce kusan a cikin ƙasa ɗaya suke rayuwa, ba ma wai a ce wai ɗan China ko kuma wani ba Indiya ko wani Bature da ya zo daga wace ƙasa ba. Normal tana faruwa a gurin 'yan matanmu. Amma gaskiya abin ne ya yi worse a wannan yanayin da muke ciki, ya yi yawa. 'Yan mata da yawa sukan ɗauki abin hakan a matsayin wayewa ko wani abu da ake ganin na burgewa, wanda a ganki tare da wani wanda ba jinsinki ba ko dai farin mutum dai. To musamman kuma su wayannan mutanen da sukan zo da abin duniya, dan dole wanda ya keto ya baro ƙasarsa ya zo ƙasar ku, dole kasuwanci ne ya kawo shi. Wasu da yawa abin da suke zargi kenan, suna ganin kamar sun yi soyayya ne ta yaudare shi, ta ci masa kuɗi. Kuma fa kusan su fararen irin wayannan fararen mutanen fa na ƙasashen waje, ba wai yanda mazan mu suke da haƙuri idan yarinya ta yaudare ka ta ci ma kuɗi, ƙyale ta ka bar abin, wata ma kana gaya mata magana tana gaya ma, kana zaginta tana mayan maka, duk da cewa ita fa ta yaudare ka fa ta maka abin da ba daidai ba. Amma gaskiya abin ya yi matuƙar ɗaga min hankali tun jiya da abin ya faru, ban iya samun cikakkiyar nutsuwa ba, musamman kasancewa sanin da na mata a baya. Ta ƙaddarar Ubangiji ba ta canzawa, duk abin da Allah ya ƙaddarawa sai ya faru. Kasancewa ta yi aure, tun ana daman zargin cewa tun bayan bikin nata ma ba wai rabuwa ya da ita ba tun a lokacin bai ji daɗin abubuwan da suka faru ba, kasancewar yana ganin kamar ta yaudare shi, ta auri wani ba shi ba. Amma dai abubuwan duk ba za a kalle sa a wato ne already Allah ya riga ya mata rasuwa, dole a yi haƙuri a ɗauki dangana akan abin da ya faru. Sai dai kuma mu fatan Allah ya ƙara kiyaye na gaba. Sai dai zan yi amfani da wannan gaɓar mai kira da hukumomi wanda adalci, haƙƙin adalci ya rataya a wuyansu, kan dan Allah su duba su yi abin da ya kamata a biyo wannan yarinya haƙƙinta, domin a wasu lokutan muna ganin wasu abubuwa makamantan haka suna faruwa, wanda ɗan wani yanki ma a ƙasar nan zai yi wani abu, za ga hukuncin da za a ɗauka ba hukuncin da ya kamata a ce an ɗauka irin waɗannan abubuwan ba. Dan Allah muna roƙo, dan Allah muna roƙo a kwatanta adalci a shari'ar wannan ‘yar uwa tamu Ummul Khairi.
Allah ya sa mu dace, Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama. Da fatan wannan abu ya zama izina ga 'yan matanmu wanda.